Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso a kan fara amfani da sababbin kuɗin AES, wanda a yanzu haka mai sauraro ka sani ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso za su daina amfani da kuɗin sefa, za su koma amfani da sababbin kuɗin da za a buga. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, inda a yanzu haka wasu da yawa suke so su ji yaushe za a fara amfani da sababbin kuɗin. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a fito a bayyana wa jama'a. A halin yanzu wannan saƙon ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara, domin zai ji maganganu masu muhimmanci a dangane da lamarin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko Mali ko kuma Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da batun sababbin kuɗin da za a fara aiki da su na AES a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasashen guda uku suka ƙirƙiri wannan ƙungiya ba don komai ba sai don su kula da ƙasashensu kuma su tafiyar da ƙasashensu ba tare da taimakon kowace ƙasa wacce za ta kawo musu tsaiko ba. A yanzu haka maganar da muke muku, ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar sun yi fice wajen haɗin kai domin taimakawa ƙasashen nasu. Hakan ne yasa za su buga sababbin kuɗi domin su taimakawa kansu, haka zalika kuma su ci gaba da yin amfani da sabon kuɗin da za su buga, su daina amfani da kuɗin sefa. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yunƙurin samar da takardun kuɗi na ƙashin kansu domin yin bankwana da kuɗaɗen da suka gada daga Turawan mulkin mallaka kalma ce da aka daɗe ana ji tana fitowa daga bakunan wasu shugabannin ƙasashen yammacin Afirka, amma kuma sai dai abin na takaita a fatar baka. A baya-bayan nan ma dai ƙawancen ƙasashe uku na yankin Sahel ya fara tunanin yin bankwana da takardun kuɗi na sefa da ake kashewa a ƙasashe takwas. Shin waɗanne ƙa'idoji ya kamata a ƙasa ko kuma haɗakar ƙasashe ta cika domin samar da takardun kuɗi? Menene alfanun wannan shiri kuma da mai ƙasashen AES za su dogara domin cimma burinsu? Sannan menene haɗarin canja sefa da wani kuɗi ga haɗakar ƙasashen uku? Batutuwan kenan da za mu duba a cikin shirin ciniki da masana'antu na yau, tare da ni Muhammad Tijani Hassan.
A wannan Talata ce aka buɗe wani babban zaman taron ƙungiyoyin 'yan fafutuka na ƙasa da ƙasa, inda suka hallara domin tattauna batutuwa tsawon kwanaki 3 game da yankin Sahel na ƙasashen Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Daga Yamai, fadar gwamnatin Jamhuriyar ta Nijar, wakilinmu Salisu Bukari ya halarci zaman taron, ga rahoton da ya aiko mana.
Do you want to know how to turn $500 into $2,000 in just a few days? It's very simple. Let me show you how. Install the Expert Option app and create a
Nijar, wakilinmu Salisu Bukari ya halarci zaman taron, ga rahoton da ya aiko mana.
Taron da mai taken dan haɗin kai na adawa da mulkin mallaka, ƙarfafa zaman lafiya da abokantaka tsakanin al'ummomi, ya samu halartar 'yan fafutuka masu adawa da mulkin mallaka na ƙasashe daban-daban na duniya. An dai kuma saurari jawabai da dama daga jagororin ƙungiyoyin 'yan fafutukar kamar jagoran ƙungiyar WAPO ta ƙasashen yammacin Afirka da sakataren Majalisar Duniya ta Al'umma da sakataren gudanarwa na ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Pan-Africanist Today da sauran ƙungiyoyin 'yan fafutuka na cikin gida masu kishin ci gaban Afirka irin su Abdurrahman Umaru Abdayar, Mamman Sani Adamu, ɗan fafutuka na ƙasa da ƙasa reshen Nijar, wanda kuma shine shugaban tsare-tsaren wannan babban zaman taro.
Menene ke gaban ƙasashe kamar waɗannan guda uku, irin barazana da wani sabon salo dai na kawo zagon ƙasa ga irin yunkurin da ake yi?
Da farko dai wanda ya ɗauki magana shine shugaban ƙungiyar WAPO da 'yan fafutuka na ƙasashen yammacin Afirka, inda ya yaba matakin da ƙasashen uku na yankin Sahel suka ɗauka, wanda ya ce mataki ne da ke cikin tsarin kokowar da suke yi shekara da shekaru da neman 'yancin ƙasashen Afirka, wanda shi ma daga nashi ɓangare sakataren gudanarwa na ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Pan-Africanist Today ya ce lokaci ne yayi na angulu za ta koma gidanta na tsamiya.
We commemorated with revulsion.
Muna tuni ne da lokacin da Turawan mulkin mallaka na ƙasashen yamma suka haɗu a birnin Berlin a shekara ta 1884, inda suka rarraba ƙasashen Afirka, kowa ya ɗauki nashi ɓangare don mallaka arzikin ƙasashen da kuma al'ummominsu. A yau ga nan shekaru 140 baya mun zo a birnin Yamai domin haɗa kan 'yan ƙasashe uku, Mali, Burkina Faso da Nijar, waɗanda suka amince su yi tafiya tare don ƙwatar wa kansu 'yanci bayan taɓargaza daga Turawan mulkin mallaka.
To the racist, colonial, imperialist degradation of our continent.
Sai da fannin matasan ƙasashen na IOS, ta bakin Usaini Alhaji Bubakar, wannan kokowar ana yin ta ne domin su matasa.
Wallahi mu matasa ne ake ma ita saboda mu ji daɗi gobe, kuma ɗiyanmu da jikokinmu su ji daɗi, tunda wannan taro da ake yi ba a taɓa aza wata rana a cikin ƙasashen nan uku na IOS za a zo a zamna a yi maganar incin kai, ƙasashe na duniya su taru su zo su yi zancen incin kai na cikin ƙasa, surtu a ƙasar mu ta Nijar ba a taɓa aza za a yi shi ba.
An dai ya samu halartar ƙungiyoyin mata 'yan fafutuka masu yawan gaske daga ƙasashe daban-daban, wanda a cewar Falmata Muktar Taya, babban burin al'umma shine na magabata su yi adalci a kiyaye daidaito wajen amfani da arzikin ƙasa domin 'yan ƙasa.
Arzikinmu muna so su yi unhwani saboda matasan mu, maimakon ka ga bakin hwata zai shiga Turai ya bi kwalkwalo ruwa ya kashe shi ko kuma wani abubuwa. A arzikin nan da muke da shi wanda bai mana unhwani ba a da, yau mu za a yi unhwana. Kenan matasan mu ba sai sun huta waje ba, ba sai sun je neman arziki ba, a nan gida akwai mutuncin mu da darajar mu. Ya kamata kowa ya san da sanin cewa da wagga tahiya da muke ba hira bace muke yi.
Tsawon kwanaki 3 ne dai mahalarta taron daga ƙasashe daban-daban na duniya za su dukufa domin fitar da fannoni daban-daban da za su ba da damar cin nasara a kokowar da ƙasashen na Afirka suke yi wajen samarwa kansu cikakken 'yanci da haɗin kai, inda da ƙarshe taron zai fitar da sanarwa ta birnin Yamai.
Yunkurin samar da takardun kuɗi na ƙashin kansu domin yin bankwana da kuɗaɗen da suka gada daga Turawan mulkin mallaka kalma ce da aka daɗe ana ji tana fitowa daga bakunan wasu shugabannin ƙasashen yammacin Afirka, amma kuma sai dai abin na takaita a fatar baka. A baya-bayan nan ma dai ƙawancen ƙasashe uku na yankin Sahel ya fara tunanin yin bankwana da takardun kuɗi na sefa da ake kashewa a ƙasashe takwas. Shin waɗanne ƙa'idoji ya kamata a ƙasa ko kuma haɗakar ƙasashe ta cika domin samar da takardun kuɗi? Menene alfanun wannan shiri kuma da mai ƙasashen IOS za su dogara domin cimma burinsu? Sannan menene haɗarin canja sefa da wani kuɗi ga haɗakar ƙasashen uku? Batutuwan kenan da za mu duba a cikin shirin ciniki da masana'antu na yau, tare da ni Muhammad Tijani Hassan. A cikin sabon fata na katse hulɗa baki ɗaya da Faransa da kuma kawo ƙarshen zama saniyar da ake tatsa, ƙasashen yankin Sahel uku na tunanin samar da takardun kuɗi na bai ɗaya a tsakaninsu. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani ne ya sanar da wannan shiri a ranar 11 ga watan Fabrairu na 2024 a yayin wani taro na ƙungiyar IOS. Ko da shike wannan mataki na da manufa irin ta siyasa, amma masana sun yi ittifaƙin cewa ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin UEMOA na iya samar da gagarumin sauyi a fannin tattalin arziki da zirga-zirgar kuɗaɗe baya ma ga kasuwanci a yammacin Afirka. To amma ayar tambaya ta farko ita ce, waɗanne sharuɗa ne ya kamata a ƙasa ko kuma haɗakar ƙasashe ta cika domin ƙirƙirar takardun kuɗi? Farfesa Ahmed Adamu masanin tattalin arziki ne a Najeriya ya amsa mana wannan tambaya.
Na farko, ya kasance dai ƙasar mai cin gashin kanta ne, ma'ana kenan ita ƙasar ta zama independent kenan. Ƙasashen da suke ƙarƙashin wasu ƙasashe ba su cika sharaɗin samar da kuɗin karan kansu ba. A sharaɗi na biyu shine ya kasance akwai daidaituwan tattalin arziki, akwai hada-hada da saye-saye da kasuwanci a cikin ƙasar ko kuma a gungun ƙasashen kafin a samar da sabon kuɗi. Sannan ya kasance kuma akwai babban banki wanda shi ke alhakin tsarawa da kuma samar da shi wannan kuɗin. In kuma ƙasashe ne wanda suka zo suka haɗu, ya kasance manya-manyan bankunan waɗannan ƙasashen su zo sun haɗu wuri ɗaya domin su tsara wannan kuɗin.
Sannan dai ya kasance al'ummar ƙasa suna da yaƙini da kuma karɓuwa na wannan kuɗin.
Baya ma dai ga haka, da akwai ƙarin wasu sharuɗa da ya kamata a cika da ke zama ma'auni na kuɗaɗen da za a samar da kuma wasu tsare-tsare na kare darajar kuɗin, kamar yadda masanin tattalin arziki Farfesa Ahmed Adamu ya ci gaba yana mai cewa.
In har za a samar da kuɗi, sai an tabbatar da abin da ake ce mai exchange rate ɗin shi. Ma'ana, wannan kuɗin sabon da aka kawo, in aka kwatanta shi da wasu sauran wasu kuɗaɗe, a nawa yake? Shi in za ka ɗauko kuɗin wata ƙasa guda ɗaya, nan kuma sai ka kawo guda nawa? Sannan in har da wani adadin kuɗin wannan ƙasan, me za ka iya saya da shi? Da kuma wannan abin da ka saya da shi, me kake buƙata kuma na wani kuɗin wata ƙasa da muka sayi wannan abin?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu a kan rahotannin da suka saurara. Kamar yadda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa a kan labaran. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso su ma suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan waɗannan labaran da suka saurara. A halin yanzu kai mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara, a kan wannan bayanan da ka ji? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da ka saurara, mai sauraro. Mu da a halin yanzu, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.